Magarkuwa akwai shi da ƙwazo, ban ga tsatson da ya kai Aliyu kyan nasaba ba. Ni a duka sahabu mai Aliyu na zaɓa, da kwa fifikonsa ɗaha bai ɓoye ba, in kana da gwanin ka riƙe ba zai shan kai ba, inda mai cutar hassada ba zai wani kullo. Aikin Allah ne, ala Allah ya naɗa ba zai ki wancan ba. Gatan addini ba ya gana kan ba, duk kwarewar mahadi ba zai rufe inuwa ba. Gaskiya ta bullo, aikin Allah ne, ala Allah ya naɗa ba zai ki wancan ba. Masu gyaran fuska kan ku canza zubinku, inda dukkan tafiya dole sai da irinku, da yaƙini Allahu.
Na Najran shine cewa shekara ta 10, ma'ana kenan bayan annabi rayuwarsa ta zo ƙarshe, shekara 10 a Madina, annabi ya tura musu da sako ɗayan uku cewa ko dai su musulunta, ko kuma su ba da jizya, ko kuma su shirya yaƙi. Wannan ko da shine ƙa'ida. Sako na farko ana musu tayin musulunci, ya zama cewa an zama abu ɗaya. Ko sun ga wannan ba zai yi ba, to za su biya jizya kuma za su zauna lafiya, mutuncinsu da kimansu da dukiyansu da komai. In wannan ma bai musu ba, to shine sai a je ga matakin ƙarshe, shine yaƙi. To ƙarara ya nuna saboda me? Saboda yana daga cikin manya-manya, shi ma babba ne sosai, ya zama cewa ya ɓoye imaninsa. Bayan kwana 2 da wannan shawara, sai suka tabbatar da su ma su rubuta amsar a wannan coci din. Amma shi sai ya zo yake ba su shawara, ya gaya musu irin siffofin da wannan annabin yake da shi, cewa su duba littattafansu su gani, har da littafin da Annabi Isa ya kawo, su duba inda ya yi bayani karara da sunansa, da ran da za a haife shi, da inda zai taso, da abubuwan da za su bayyana a gare shi, da mabiyansa, da duk wani abu da zai shafe manzala. Annabi Isa ya yi wa wannan jawab, ya ce kuma rubuce sai akwai buƙatar su nazarci wannan sako din. Suka je suka duba, ma'ana bayan ya gaya musu wannan, sai suka tura runduna su tafi har Madina su tabbatar da abin da yake a ƙarfi, wanda yake tabbatar da shi annabi ne daga Allah, amma saboda ba shirye ce ta akwai su ba, suka ce ba su aminta. Ya nuna musu mu'ujizoji ma da abubuwa da daban-daban wanda zai ƙara tabbatar da cewa shi ne wanda Annabi Isa ya yi bayani, kuma shi ne wanda Allah ya yi alƙawarin zai zo annabi ƙarshe, amma dai ba su karɓa ba. Ba mu da ikon yaƙe ka, ba mu da ƙarfin da za mu iya yaƙan ka. Illa dai mun shiga za mu ba da jizya. Ba za mu yaƙe ka ba, ba mu da ƙarfi. Musulunci. Shi ya sa ma ake cewa Allah ka nuna mana gaskiya ka yi min ka ba mu ikon bin. Fa kam ya mutum yakan ga gaskiya ce amma ya ƙi karɓa, ya ƙi yarda. Kaga wannan sun karanta siffofin, sun gani, sun ga komai, ga alamomin bala'i suna faruwa tun ba a yi addu'an ba. Amma wai suka zaɓi jizya. In kun yi musulunci sai menene? In ku ne shugabanni a can, waye annabi zai ƙyale ku a matsayin wannan shugabancin ai? Amma sam suka ce sun zaɓi ne su ba da jizya, ba su yadda da manzan. Sai manzan Allah su bayanin jizya da abin da ya hau kansu, da yadda za a yi, da menene za a yi, komai da komai ya musu bayani. Ya kuma gaya musu gwargwadon abin da za su dinga bayawa a Shekara in ta zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na rantse da wannan numfashi na yake a hannunsa, halaka ta sauko kusa kusa gare ku, kaɗan ya rage, kaɗan ya rage, kuka yi sa'a kuka canza tunani. Amma da tuni zance saka ɗaya in daga hannu in buɗe baki na faɗi kalmar, sai an gama. Ya ce wallahi da ya duk wani inda kuka je kuka gangara kuka shiga rami, to wuta ce za ta kama take. Da Allah ya tumɓike kiristocin Najrana daga tushensu zuwa ƙarshen, da ba za su yi saura ba a doron duniya. Ya ce wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru muhimmai a wannan mubahala ne, wanda kamar yadda na ci akwai darasi mai yawa cikinsa, cewa ba gaskiya ce ba su gane ba, sun gane, amma dai ba su sabi saboda wani ra'ayi ko wani abu da suke son su cimma na bukatunsu. Amma gaskiya ta riga ta gama, yana da wannan karatun daga nan har tashin kiyama. Sai daga yana da kyau mu zama muna da hankali, muna da tunani, sannan muna da dagewa da naci da addu'a akan Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, mutukar ga gaskiya ce. To ya fahimtar da mu mu gane gaskiya ce kuma mu bi ta, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Yanayi ne mai haɗari kuma yanayi ne mai farin ciki. Lokacin da Allah ta'ala ya kuɓutar mana da jagora wanda ya zamanto cewa sako ne gare mu gaba ɗaya, kuma kamar yadda suke cewa jarabawa ce ta riga ta faru kuma ta ƙare. Falillahi alhamdu, an riga an gama da wannan, sai dai wata. Suke kuma ƙara nuni da cewa wannan jarabawan ta shafe mu gaba ɗaya, ga mu ƴan uwa da mutanen gari da jahiliya. Wannan kowane sashe guda uku ɗin nan akwai nau'in jarabawansu da darussan da ya kamata su ɗauka a cikin wannan jarabawa. Sai da haka lazim mu ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima da ya yi a gare mu. Da menene ya kamata ya zama to cewa mun ƙara ƙaimi shine kusanci zuwa ga Allah da tsoron Allah da munajati da yafe ma juna da tausayin juna da duk wani aiki wanda yake wannan shine Allah zai yi farin ciki da wannan. Wannan shine abin da ya hau kanmu, ya zama cewa mun karɓi gaskiya, mun yi riko da gaskiya, sannan mu fuskanci waɗansu saƙonni wanda suke cikin jawaban su sai nukudodi ne manya, nukudodi ne wanda suke manya-manya, wanda suka zama larura da gare mu. Jawabai da rubuce-rubuce ko wannan almi zama in ka duba jawabai gaba ɗaya sun fita, za ka iya samun darasi mai kyau wanda ya kamata ya zama mana garkuwa ko makami ko matattakala tsani. Saboda mai saboda gudun irin wannan abin da ya faru a Najran. Gaskiya a fili amma mutum ya kawo da kai. Mutum ya gane ya yi kuskure sai ya gane da ya yi kuskure ya gyara. Wannan ai matsayi ne, saboda ba ma'asumi cikin ko ne zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Ka ga kuskuren abun, ka ga gaskiya amma ka nace kai ne akan yawa, ka ga kuskure din ka kuma nace kai ne akan gaskiya. Ka ga wannan wani ƙarin laifi ne, ƙarin laifi ne ba ka gane. Saboda haka su sai sun yi jawabai manya-manya kuma sun yi jawabai masu yawa da yawan wasu sun je wasu sun karanta, wani ma ba su je wasu karanta ba. Zai yi kyau su nema Su karanta. Mutum ya nemi almizan na wannan sati, jawabai kusan gabaki ɗaya sun fita. Wannan mutum ya karanta su a nitse, a nitse. Muna godiya ga Allah, Allah shine shaida a zahiri da baɗini tun a da har yanzu ba wani uku yin haushi da jin muke wani abu babu shi wannan. Saboda me? Wannan mun koya wurin Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Ka tabbata ganin sa yana rigima da wani mutum? Sheikh Muhammad Turi ya taɓa rigima da maƙinsa? To bare kuma masoyi bai taɓa yi ba. Daidai gwargwado kuma mun kamanta, daidai gwargwado mun kamanta, muna so mu tsayu akan wannan. In san samu in wani ya maka ba daidai ba, kai masa kyauta, kai masa addu'an yafiya a wurin Allah ba tare da ya sani ba. Ka roƙa masa Allah ta'ala ya yafe kurakuransa ba tare da wani mutum da ya sani ba, ko shi ma kar ya sani, kuma wani mutum kar ya sani. Tun da daman mazhabin Ahlul Bait ya koyar da mu cewa a kulli yomin a sallah na wutiri ka ɗaga hannu kai mutum 40 addu'a, wani ruwa ya ce mutum 100. Kaman da masoyinka a maƙinka kai zama masoyinka. Wannan kuma shine aikin Sheikh Muhammad Mahmud a zahiran zahiran. To dan menene mu da mun za mu zama da daban? Alhamdulillah, kuma zama daban. Yana da kyau mu ƙara ƙaimi wajen ayyukan alkhairi masu yawa, kiyamun laili, salati, karatun Qur'ani, wane ne, waye waye, uwa uba ya biya da kawai da kai ga yawa. Abu ɗaya ne kawai, abu ɗaya ne kawai wanda na sha maimaita na faɗa a gurare da dama. Abu ɗaya ne ba za mu sallama ma wani mutum ba a duniya, shine ka zo da ra'ayi ko maganin da ya ci karo da na jagoran Maulana sai Zakzaky, za mu ajiye wannan fikiran mu ƙara gaba. Wannan shi a shi ne. Mahama kana manzila wa martaba. Wani mutum kuma duk matsayinsa, duk inda ya kai da girma, matuƙar ka zo da magana ko fikira ko aiki da ya ci karo da na jagora, za mu ajiye aikin mu ƙara gaba. Aka samu ba. Wani yana gaban wani haka haka haka. Ba a samun mutum biyu a mustawa ɗaya. Sam. Yadda wani ya je wani ya wuce, yadda wani ya je a ƙarshe, wani daga nan ya fara. Haka haka ne. Suna haka shi ne sunan jarabawa. To, mu yanzu da muke a nan har yanzu muna cikin jarabawa. Na cewa za mu ƙara ƙaimi ne fiye da da, saboda yanzu aiki ne ya ƙaru fiye da da. Dole ka ji ba ka ji ba ka gani ba ka gani da wannan cin mutunci. Ila ma kamar yadda na ce sai ka mai da alheri. Har ka yi masa addu'an da na alheri na neman rahama a gurin Allah subhanahu ikhlasan lillah. Ba tare da ka gaya kowa ba, tare da wani mutum maluki a duniya. Irin wannan rana ce Imam Ali ya yi sadaka da zoben sa yana roƙo. Irin wannan rana na 24 ga Zulhijj. Wannan ayar ta sauka, inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Ma'ida aya na 55. Wannan waƙiyan ta faru wanda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa ya jiyo hadisi daga kakansa, maganan Allah ta'ala da yake cewa da ya kawo yake cewa ya arifuna ni'matullahi summa yunkirunaha wa akasarahumul kafirun. Wannan akan wannan ayan da ta sauka akan Imam Ali, innama waliyukum Allah wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Mutane daban-daban sun yi magana a lokacin da wannan ayar ta sauka. Lokacin da wannan ayar ta sauka, Mutane da yawa daga sahabban manzala sun taru a masallaci a Madina. Shashin su suna magana da sashe, sun wannan can, to wannan ayafa ana magana da wani, to wani, to akwai darussa manya-manya na in aka fahimci gaskiya ce wannan an gama, ba ja, ba sauran kuma wani ra'ayi, ba karkata ga wani ra'ayi. A gani? Wasu daga cikin malaman sunna suka ce mattafaqa li jami bayna al-ibadati al-maliyya wal badaniya fi waqtin wahid illa li Ali bin. Ba wani wanda a duniya aka yi ittifaqi yana bauta ma Allah da jiki da dukiya a lokaci ɗaya sai Ali. Yana ibada, yana ruku'u, yana ba da sadaka. Duk duniya ba wanda aka samu wannan sai Ali.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
To ka gani? Saboda haka shi kaɗai ne wanda za ka same shi ya aikata wannan ayar. To ka gani? Abu na uku wanda ya faru a irin wannan rana. Dole muna tafiya ne a gurguje kawai saboda time. Akwai wani guri da ake cewa Alqa'a, to guri ne daga Makka zuwa Madina. Shi ne zango na uku da Imam Hussein ya yi, da ya taho da tafiyarsa lokacin da waƙen Karbala za ta samu, ya yi zango wajen 20 da. To zangonsa na uku a irin wannan ranar 24 ga Zulhijja, wanda ya har yanzu ba a rusa aka yi sabon gini ba. Tun nan da aka je aka ajiye tasa da take ɗauke da kan Imamu Husaini, aka ajiye ta akan wani dutse, har yanzu dutsen yana. Kuma ginin gurin da ƙofar shiga da gurin da ke har an yi gini sabo daga gefe, ana yin sallah na, amma inda yanayin gurin ke har yanzu sun bar shi a tarihi. Gurin yana gini ne na dutse, dutse da dutse, dutse da dutse aka yi gini. Sai aka yi ɗan wani abu a abin nan sake aka, to a nan ne aka je aka kora kan. Har yanzu mutane kullum za ka ana zuwa ziyara. Za ka ga gurin saboda taɓa gurin ya siɗe, ya zama daban saboda sanya girmama juna da yafe ma juna da ƙaunar juna da son juna da kuma riƙe jagora ƙanƙan. A ɗauken a bikiran jagora. Tafiya na gwagwarmaya ba tafiya ne ami ba, tafiya ne da yake buƙatan imani na ƙololuwa, tafiya ne da yake buƙatan mufakkiri sosai, wanda imani ya kai ƙololuwa sosai. Ba tafiya ne kawai irin na nasu barkada ba, tafiya ne na ana tafiya ne bisa wayewa. Yawwa, ba kawai ana tafiya ne a cikin duhu ba. Ha, sam. Sai da haka jagora ne ɗaya ake miƙa ma hannu, ka rufe idon ka, ka bi shi. Gurgudu ɗaya ne ta. Shi ne Maulana Sayyid Zakzaky. Shi kaɗai ne za ka sallama ka tafi, ba buƙatar ka tsaya kana waiwaye ko ka ce wai ko kaza ko kaza ko kaza. Amma wani ba shi ba, akwai inda ake ɗauka, akwai inda ake ajiyewa. Ajiya kuma ba yana nufin gaba ba, ba yana nufin rigima, ba yana nufin ƙiyayya ba. A wannan ya faru har a baya can, lokuta da ba can baya ma ya faru. Wanda ko jiya na ba da misali, da kuskure ne da Shek Turi ya tanka shekara 10 sha a nan faru. Wanda duk lokacin da muka zo daura ko karatun sati-sati wanda ake yi da malam yakan mana tunasawa akan damuwa da ilimi. Kar mu taƙaitu da iyana inda ka san za ka ƙara ilimi, Ka bazu. Wannan kuma kowa ya san aiki ne na Sheikh Turi, da matasa da mata da harisawa da wa duka ya karɓa mutane daban-daban fajaken ilimi, nau'o'i daban-daban. An ga yadda yake ba da muhimmanci matuƙa gaya a fagen ilimi.
Allah ya ta'ala duk inda yake ka gaggauta fito da shi. Allah, kamar yadda yanzu muka sha bayani cewa sun kashe Sayyid, kuma haka ne. To ko da an kashe Malam Turi da su Malam Muhtari da su Malam Sidi Mustapha, Allah mai iko ne ya dawo mana da su. Kuma muna raja'i, muna fata insha Allah ta'ala Malam Turi zai zo ya dora insha Allah inda muka tsaya. Zai zo ya karɓi aikinsa ya ci gaba da abin da yake fiye ma da haka. Insha Allah ta'ala muna roƙon Allah ta'ala ya mana haka. Kamar yadda ya dawo mana da sai Zakzaki, to Allah ta'ala Malam Zakzaki yana da buƙatuwa zuwa Malam. Allah ka san wannan. Tunda a harkar nan wacce ta kwashe sama da shekara 40, an tambayi sai an ce mai harka ta samar, yace mun samar da Malam Turi. To kaga ku ashe Malam Zakzaki yana da buƙatuwa zuwa Malam Turi. Tunda har yanzu ita harkar bata samar da kamar Malam Turin ba. Kuma Allah shi ya sani, amma zai wahala a harkar nan a samu wani ɗa kamar Malam Turi. Kamar yadda muka sha bayani cewa yanzu bayan manzon Allah sai Imamu Ali alaihi salam, to haka bayan Malam Zakzaki sai Malam Turi. Saboda haka muna raja'i, muna ƙauna insha Allah ta'ala Allah zai faranta wa Malam Zakzaki fitowar Malam Turi haitu ma kana wa aina ma kana. Kamar yadda Imam al-Asar yake da bukatuwa zuwa nawab ɗinsa guda 313, kuma Shehu Ɗan Fodiyo ya ce a gaban mu sai da Zakzaki, to insha Allah ta'ala shi ma Malam Zakzaki sai Allah ya faranta masa ciki da fitowar wannan bawa insha Allah ko a ina yake. Saboda haka wannan abin da aka tafi aka bamu, wannan koyarwa da Malam Zakzaki yawa Malam Turi, shi kuma ya zo ya koyar da mu, kuma ba mu canza ba, insha Allah ba za mu canza ba har abada. Wani abu ne ya raba mu, muna nan cif. Wanda yake ganin cewa ba wanda zai canza sai wanda ya canza koyarwa. Kamar yadda su malam suke faɗa cewa in fikirarka amda ta can ta sauya da ta jagora, ta saba da ta jagora, fikirarka ta saba da koyarwar jagora da gangan, to lalle ba zai mu ɗau wannan fikira ba, za mu ajiye maka a barka, domin mun san ina aka bar mu, mun san kuma me muke yi. Saboda haka wannan shine insha Allah ta'ala za mu ci gaba da abin da muke yi, kuma dama ba mu daina ba. Saboda haka wannan darussa da muka sha ya kamata su zama izina, musamman abin da ya shafi wato ganin gaskiya. Mutum ya ga gaskiya, ya san gaskiya ce, kuma da gangan ya ƙi binta. Imam Ali alaihi salam yake cewa shida za a kona saboda abu shida. Yace malami hasada, mai kuɗi rowa, ɗan ƙauye munafunci, ɗan birni girman kai. Girman kai shine ka ga gaskiya ka ki ɗauka. Ka san gaskiya gaskiya ce, ka ce dan bata fito daga wajen suwa ba, kai ba za ka karɓe ta ba. To wannan girman kai ne, saboda haka Allah ta'ala ya raba mu da shi. Allah ta'ala.